أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a, 4 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam shekara 1442, kuma 16 ga watan huɗu shekara ta 2021. Allah ta'ala mai kowa mai komi ya dawo da mu wannan majalisi mai albarka da muke karatu cikin Alkur'ani mai girma. A karatunmu da ya gabata jiya mun karkare, mun kai karken Suratu Fatihatul Kitab. Da fatan Allah ta'ala ya mana budi a darasin da muka koya a ciki. Allah ta'ala ya ba mu lada kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Kurakurai Allah ya yafe mana, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa da kuma abin da ake faɗi mana. A Suratul Baqara shine sura na biyu da za mu tashi insha Allah. Kamar yadda muka saba, akwai gabatarwa ga kowace sura don mu fahimci wani irin darasa za mu ɗauka a cikin sura. Suratul Baqara dai, kamar yadda kowa ya sani, babu ko saɓani tsakanin malamai cewa sura ce 'yar Madina, wato sura ce wacce aka saukar da ita bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya hijira daga garin Makka ya tafi garin Madina. Dama suran Alkur'ani ta ɓangaren wurin saukansu sun kaskashe biyu, ko dai ya zan maki ne ko madani. Wato ko dai ya zan makiya wanda an saukar kafin a hijira kenan, ko madaniya wanda ke nuni akan an saukar ne bayan an yi hijira. To wannan sura ta Bakara, mafi yawancin ayoyin wato sun sauka ne bayan an yi hijira daga Makka zuwa Madina, kuma farko farkon hijiran ma. Tana da ayoyi guda 287, wanda wannan ita ce atwali suwar ko atwali sura fil Qur'an. Wannan sura ta Bakara wato ita ce mafi tsawon surorin da ke cikin Alkur'ani gaba ɗaya, domin ita kadai wato ta ƙunshi kamar ka ce izifi 5 ne babu rubi'i. Haka ne ko? Abu ita kadai ta ƙunshi izifi 5 ne babu rubi'i. A ƙur'ani an kasa shi, an jiza'a shi gida 30 ko? Idan ka ɗauka bibbiyu bibbiyu, a kowane juzu'i yana ɗauke da izifi guda biyu. A Bakara kadai ta ƙunshi wato izifi juzu'i 2 da kuma ɗoriya. Mun gane? To wannan suran, kamar yadda muka ji cewa ita ce mafi tsawo kuma ita ce sura madaniya, saboda haka tana kula da janibin abin da ya shafi surorin Madina ke karantarwa. Menene abin da surorin Madina ke karantarwa? Shine tu'alijun nazma wal qawanin tashri'iyya. Duk sura idan an ce 'yar Madina ce, zaka samu tana kula da ɓangaren abin da ya shafi tsara dokoki na shari'a wanda musulmi ke buƙatuwarsa a cikin rayuwarsu ta yau da kullum. Maka duk da a wanda aka yi, ana kiran mutane ne, ana lallashin su su bar shirka, su bar bid'a, su yi sunna, su yi tauhidi. Kun gane ko? Saboda haka da aka je garin Madina ko imani ya riga ya da su a zukatan mutane. Ai shi yasa ma har suka yadda su bar Makka, mahaifansu, matattaran dukiyansu, inda suke da dangi, inda suke da tacewa, suka bari kuma suka je baƙunta. Kaga imani yasa aka yi haka. In ba imani ba, me zai ciratar da kai daga ƙasanku, daga garinku? Kana so ba baka so ba. Shi kanshi annabin, ku lura, lokacin da ya bar garin Maka yana kuka da hawaye. Ba yana so ba ne, amma Allah ne ya ce ya bar garin. Ga inda aka yi masa headquarter, Nan ya fara, nan ne mafaɗan cibiyarsa, ko kuma inda makwancinsu yake a ƙarke ba nan ba ne. Aka ce ya koma can. Har ma Qur'ani na hikayanto mana, innal ladhi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'adi. Ka yi haƙuri, wannan da ya fallanta maka aiki da Alƙur'ani ba Allah ba kenan? To ka kwantar da hankalinka, zai dawo da kai garin. Hakan nan kuma ya faru. Saboda haka mafi yawan hukunce-hukuncen shari'a za ka samu Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo su a cikin me? A cikin wannan sura. Sura sai ta fara da ambatan sifofin mummunai da kuma kafirai da munafukai. Da wannan yasa malamai suka ce idan ka kalli Suratul Baqara ta kasa mutane ne kaman gida huɗu. Akwai mummunai tsantsa wanda ayoyin farko ta fara magana a kansu, allazina yu'minuna bil ghaibi har zuwa ƙarshe. Sannan akwai kafirai tsantsa, innal ladzina kafaru sawa'un alaihim. Sannan akwai munafukai, su ne muzabzabina baina zalika, suna faɗin sun yi imani amma ƙarya suke. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum. To sannan kuma akwai Ahlul kitabi wanda suke da kaso mafi tsoka cikin wato a wannan sura ɗin. Mun gane ko? Allah ta'ala ya mana gudunmuwa. Sannan suran ba a yi nisa ba sai ta ba mu labarin ƙissan babanmu wato Annabi Adam alaihi salam, gwagwarmayan da ya sha ko kuma asalin halittansa da yanda aka halicce shi da kuma yanda aka halicci matarsa da irin jarrabawan da Allah ta'ala ya yi masa da hasadan da amin wato da irin ƙalubale da ya fuskanta tun daga janibin mala'iku bisa ilimin da suke da shi sabiki na cewa har idan aka yi ɗan adam ko aka sa ɗan adam a bayan ƙasa, wato za a iya samun matsala domin zai ɓarna ne, zai zubar da jini. Allah ta'ala ya taka wa mala'iku barki da cewa shi fa ya san abin da ba su sani ba, saboda haka su shiru, ba shawaransu ake na ba, ba shawaransu ake nema ba, a an dai ba su labari ne. Allah ta'ala ya halicci Annabi Adam ya sa masa doka don ya jarrabe shi. A taƙaice Allah ta'ala bisa ƙaddarawar Ubangiji Annabi Adamu bai ci jarrabawan a matakin farko ba, wanda wannan ya sa ya saba ma Ubangiji, amma Allah ta'ala dube shi da idan rahama ya tuba take, kuma Allah ta'ala ya karɓi tubansa. Bayan nan Allah ta'ala ya masa tukwici, bayan nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya dawo da shi ina aka saukar da shi bayan ƙasa a duniya. Haka ne ko? To sannan bugu da ƙari suran te magana akan wato abubuwan da suka shafi daula na musulunci. Sura ce bayani akan hukunce-hukunce daban-daban tun daga abin da ya shafi hukuncin azumi, hukuncin sallah ɗin nan da muke, hukuncin aikin hajji, kai hatta hukunce-hukuncen jihadi. Sannan dai kuma har ila yau suran daga ƙarshe ta tsoratar da mu bayan an yi bayani akan hukunce-hukuncen hatta zamantakewa na aure, aka yi maganan idda, aka yi maganan saki, sannan bayan an yi maganan saki kuma aka yi maganan idda. Bayan nan kuma daga ƙarshe Allah Tabaraka wa ta'ala ya kore ko ya rufe suran wato da yin jawo hankali da yin addu'a da cewa Allah ta'ala ba zai ɗora mana abin da ya fi ƙarfinmu ba. Allah ta'ala ya mana gudunmuwa. Wannan sura an kira ta da suna Suratul Baqara don dawwamar da wata mu'jiza da ta taɓa faruwa a zamanin Annabi Musa alaihi salam. Menene ya faru? Wani mutum ya kashe ɗan uwansa. Suka zo suna neman fatawa wajen Annabi Musa a nuna musu wanda ya kashe ɗan uwan nasa. Allah ta'ala ya gaya musu ga yanda za su yi. Nan ne maganar Bakara ta faru. Ƙarke Bayan sun yi taurin kai a matakin farko, daga ƙarshe Allah ya taimake su suka yanka san da Allah ta'ala ya ce su yanka. Bayan sun yanka san, Annabi Musa ya umarce su su ɗauki wani ɓangare na ƙashin sannan su bugi gawar wannan yaron da aka kashe, zai tashi ya magana. Hakan nan kuma ya faru, wannan gawa ta tashi ta ce ga wanda ya kashe ta. Daga wannan ne Allah ta'ala ya dawwamar da wannan, don ya dawwamar da wannan mu'ujiza, sai aka raɗa ma wannan sura sunan Suratul Baqara. Ina fata mun gane. A taƙaice, a dunkule, wannan shine Suratul Baqara. Dangane da falalarta kuwa, nasoshi sun tabbata. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce: la taj'alu biyutakum maqabira, inna shaytana yafirru wa inna shaytanu yanfiru min albayt alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara. Annabi ya ce kar ku mai da gidajen ku idan kamar makabarta, a ku ringa karanta Suratul Baqara a gidajen ku. Annabi ya ce shaiɗan ko aljani yana gudu, bayya zama a duk gidan da ake karanta Suratul Baqara. Ya ishe mu mu gane wato falalar Suratul Baqara. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin wani hadisi wanda Imam Muslim ya rawaito. Annabi sallallahu alaihi ya ce: iqra'u Suratul Baqara fa inna akhadhaha baraka wa tarkaha hasara wala yastati'uha al-batala, ya'ani as-sahara. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ranka karanta Suratul Baqara, har da ce Suratul Baqara ko riko da Suratul Baqara akwai albarka a cikin shi. Barin Suratul Baqara, rashin karanta ta da rashin aiki da ita, in ji Annabi ya ce akwai asara. Sannan matsafaci, masihirci baya iya haddace ko ya kiyaye Suratul Baqara. Saboda haka a dunkule wannan sura ana da buƙatan a haddace ta, a rinka yawaita karanta ta. Na san za ku tuna hadisin Ibn Hudayr, sahaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da kanshi yana ba da labari wata rana yana sallah cikin dare, yana ƙiyamun laili, sai ya ji doki yana zullu, yana haniniya, yana harbin iska. In ya ci gaba da karatu, dokin nan sai ya ci gaba. Idan ya dakata da karatu, dokin sai ya shiru. In ya ci gaba, ya ci gaba. In ya shiru, sai ya shiru. Ya ce yana sallan sai ya tuna fa a fa kusa da inda dokin nan ke ɗaure a ƙofar ɗaki akwai yaronsa, ana ce masa Yahya, yana kwance yana bacci. Ya ce sai ya ji tsoron kada dokin nan fa ya tsinke ya zo ya take yaron nan, sai ya yanke sallar. Ya ce da ya yanke sallar sai ya fito. Ko yana fitowa kawai da ya ɗaga kanshi sama sai ya ga wani abu kamar girgije, kun gane ko, a sama. Yana fitowa girgijen nan yana sama, yana sama, mai hasken gaske, har yawa ya gari baya ganin shi. Manzo Allah ce ina ma da ka ci gaba da karatunka, wannan abin da ka gani mala'iku ne suka sako daga sama suna sauraron karatunka. Yana karanta Suratul Baqara. Ya ce kuma wallahi da ka ci gaba da karanta wannan surar, to da mala'ikun nan sun sako har sun waye gari kowa ma sai ya gansu. Albarkan karanta Suratul Baqara. Ina fata mun gane. Ko da karanta Suratul Baqara yana da matuƙar muhimmanci. Shi yasa zaka iske wani lokaci malaman mu sukan ba da shawara ga wanda ya sare a sabon wuri ko wanda yake zaune a gida yana ganin wasu ayyaku, yana jin wasu abubuwan da bai gane musu ba. Ina fata mun gane. Hayaniya da kacaniyan gidan yayi yawa, rashin zaman lafiyan gidan yayi yawa, abubuwa dai ga su nan. Ko da daddare ka rinka jin wasu irin yam, ka rinka jin ana daka, ka rinka jin ana shara, ka rinka jin ɓoruntu, kin tabbatar kuma ba ɓera ba ne, ba burgu ba ne, to mutanen ne. To idan aka jimanci karanta Suratul Baqara da baki, ko aka jimanci sanya kasa na Suratul Baqara, to in Allah ya da waɗancan halittu za su bar gida. Ina fata mun gane. Sai yasa suka ce to idan mutum ya gina sabon wuri, ya ji yana jin tsoron, yana fargaban akwai yiwuwa akai irin waɗannan halitta, to ana iya karanta Suratul Baqara da zaran an shiga ko kafin a shiga. In Allah ya yarda shi shedanan da ke wajen za su fita. Ina fata mun gane.
Amma dai batun a ce za a yi sari a sabon gida sai ranar Laraba da sassafe, sai an dafa shinkafa, sai an yi walima, sai an yi saukan Qur'ani, dukkan waɗannan bid'a ne, ma anzalallahu biha min sultan. Ina fata mun gane. Me sunna idan mutum zai tare a gida? Sunna kawai in ya gama ya shiga. Kun gane? In ya gama kawai ya duba wani lokaci ya fi mishi convenience, wani lokaci ne ya fi mishi sukuni, wani lokaci ne ya fi mishi rufin asiri, ya saɗaɗe kawai ya shiga da sunan Allah. Manzo Allah ya gaya mana wanda duk ya sauke sabon wuri ya ce bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim, babu abin da zai cutar da shi har ya tashi. Sannan sai mutum ya kiyaye sauran ladabba na azkarus sabahi, azkarul masa'i da sauransu. In Allah da Allah zai tsare. Allah ya taimake mu. A dunkule kuma taƙaice, wannan shi tace suratul Baqara. Gashi dai za mu fara, za mu kare, wallahu a'lam. Mu je malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ألهمنا الصواب وجنبنا الأخطاء. ألف لام ميم. ألف لام ميم، harfofi guda uku, huruful hija'iyya. Menene Allah ta'ala ke nufi da waɗannan kalmomi ko waɗannan harfofi guda uku? Shi Allah shi kaɗai shi ne ya sani. Ibn Taymiyya al-Harrani, Allah ya masa rahama, ya ce gayar abin da ake iya idraki a fahimta a gane shine kamar Allah ta'ala na ƙalubalantar duk wanda yake jin yana da fasaha ko yana da zalaƙa ko yana da balaga. To shi Allah da waɗannan harfofin ya ƙur'ani, wanda yake jin yana da nashi to ya kawo, kamar Allah na cewa ne ga nawa, ne ya kawo nashi. Ina ba dan gane. Duk wani tawili da za a yi a ce alifin Allahu lamun Muhammadu, alifin Allahu lamun Jibrilu mimun Muhammadu, Allahu asa Jibril ila Muhammad, dukkan waɗannan ba gaskiya ba ne. Ina fata mun gane. Haƙiƙanin sanin ma'anarsu yana gaba. Dama Allah ta'ala ya gaya mana a Ali Imrana, ayoyin Ƙur'ani iri biyu ne. Akwai wanda yake mutashabih da zaran, wato akwai wanda yake mutashabih, mai rikitarwa ne, mai kama da juna ne, sannan wanda ba kuma kowa ke fahimta ya gane ba. Sannan akwai muhkamat, wanda da zaran an karanta shi kowa sai ya gane ma'anar. Da aka zo karke sai Allah ta'ala ya ce wa ma ya'lamu ta'awilahu illa Allah. Su mutashabihat ɗin nan, haƙiƙanin me ake nufi babu wanda ya sani sai Allah. Wanda daga cikin malamai suka ce waɗannan ahruf na muqatti'at suna daga cikin mutashabih din da babu wanda ya san ma'anansu sai Allah. A jimillan surorin da suka zo da waɗannan za su kai kamar surori guda 18 zuwa sama. Ina fata mun gani. Allah ta'ala ya ce alif lam mim, kuma haka ake karanta su yadda ka gansu ɗin nan. Alifun sai ka ce alif, lamun sai ka ja shi, ana ja maddul lazim al musaqqal, la maddul lazim al harfi musaqqal, ko ana jan shi har wajen sittu harakat. Sai ka ce, bayan ka ce alif, sai ka ce lam. In an ce harka, gwargwadon a ƙirga shida, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, shine lam. Na kun gane ko? Sannan mi, ba za ka ce lamun ba, wannan non ɗin na ƙarken mim ko wannan mim, wannan miman ɗin sai ka idgame shi a cikin wancan alif la, maimakon lamun ko Maimakon lamun sai ka share wannan na mun ɗin, sai ka shigar, sai ka ƙara mim a cikin wani, ce lam shida, mim shi ma shida. Haka ake karanta shi. Ina ba da mun gane. Ku biya inji. Aya ina
Idantar da ya halasta ka tsaya ne, amma in ka tsaya akan ɗaya ba za ka tsaya akan ɗaya ba. Kamar yanzu nan idan ka zo kana iya cewa zalikal kitabu la raib, sai ka ce fihi hudan lil muttaqin. Amma ba za ka ce zalikal kitabu la raib sannan ka ce fi a ba a haka. Ina ba da magana. Sai dai ka ce zalikal kitabu la raib, sannan ka ce fihi hudan lil muttaqin. Wa zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. In ba ka so kana iya sharewa daga ka ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Dukan waɗannan karatu guda uku zai baka fa'idan sanin wasu ma'anoni na daban. Na ɗaya, da ka ce zalikal kitabu, wannan littafi, wani littafi? Alƙur'ani. Daga nan aka samu ashe cikin sunan Alƙur'ani akwai alkitabu. Idan aka ce alkitabu kadai aka yi shiru, ana nufin Ƙur'ani. Saboda aka ce zalikal kitab, wannan littafi, la raib, duk abin da ke ciki babu shakka ciki, duk abin da ke ciki babu kokonto a ciki. Sai ka ce fihi, kaga jimla ce musta'anifa, kamar fihi hudan lil muttaqina, a cikin littafin akwai shiriya lil muttaqina, ga masu takawa. Ina fata mun gane. Ko kuma zalikal kitabu la raiba fi, wannan littafi babu ko tantama a cikinsa cewa shi hudan lil muttaqina, shiriya ne ga masu takawa. Ina fata mun gane. A cikin wannan gabar Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana da gaskiyan Alƙur'ani, ya tabbatar mana da cewa a cikin Ƙur'ani akwai shiriya. Shi yasa ma ya zo a cikin hadisi cewa fihi wa abin nan, a cikin Ƙur'ani akwai wato hudan, shiriya ne ga mutane. Kuma babu iskali, kun ga da Allah ta'ala zo magana akan azumi, shi ma sai ce hudan linnas ko shahar Ramadan alladhi unzila fihi alquran, sai ce me? Hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Anan ma sai ce zalika kitabu la raiba fi. Can aka ce shi azumi shari'a ne ga mutane, na aka ce Qur'ani shi ma shari'a ne ga mutane. Shi malamai suka ce ai shari'a iri biyu ne: akwai shari'a na irshadi, akwai shari'a na muwafaqa. To shi azumi yinsa yana guiding ɗinka, yana shiryatar da kai akan takawa, ka bi Allah ka kyauta. Yanzu da ai albarkacin azumin muke ci har muka zauna. Ina tabbatar muku da ba don azumi ba ne aka shirya muhadara, da wahala ka ga fuskokin da kake gani. Ko ba gani? Ai akwai 'yan makarantar shekara-shekara. Ko ba gani? Wanda da azumi dai za su zo. Azumi na wucewa an yi sallama fanfanfan ta yara, sai kuma gobe. Wasu ba su ba ne, ba laifinsu ba ne, mazan ne. Da azumi takawa sai ya zo mashi saboda hudan linnashi. Sai ya ce je ki islamiya, je ki wajen tafsiri. Ana kare azumi sai to sai kuma bari. Ashe kaga azumi yana sanya mutane akan turba na takawa. Shi kuma Qur'ani bin abin da ke ciki yana sababar da takawa. Ina fata mun gane wannan. To shi yasa sai a nan Allah ta'ala ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan. Shi Qur'anin nan shiriya, muwafaka ne da dacewa ne, amma gawa lil muttaqina, ga masu takawa. Me takawa? Idan an ce takawa shine imtithalil awamir wa ijtinabun nawahi. Kullum mutum ya rinka ƙoƙari yana bibiyan mai Allah ya ce, mai manzan Allah ya ce, yana ƙoƙarin aikata gwargwadon hali. Wannan shi ake ce ma takawa. Mutum yana ƙoƙarin nesanta me Allah ya ce ba kyau, me manzan Allah ya ce ba kyau, ya nesanta ya bari, shine wannan ake ce ma takawa. Shi yasa Da aka yi tambaya tsakanin Ali bin Abi Talib da Umar dan Khattabi, ɗaya tambayi ɗaya, ɗaya tambayi ɗaya, ma hiya taqwa? Me taqwa? Me tsoron Allah? Sai ce amma salakta tariqan za ta shau, baka taba bin hanya mai ƙayan tsiya ba ne? Yace na taba bi. Yace ya kai? Yace na yi sanda, na taka a hankali dan na ga ƙaya bai soke ni ba. Yace fa zalika taqwa. To wannan shine taqwa. Ka bi a hankali ka ga baka keta alfarman Ubangiji ba, baka keta alfarman manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kuma nan akwai wani abin lura. Me abin lura? Ku ɗauko suratul Fatiha da muka karanta. Suratul Baqara, a suratul Fatiha. A suratul Fatiha kayi addu'a. Kace ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladina an'amta alaihim. Ba ka roki shiriya ba? Haka ne? Kace ya Allah ka shiryatar da mu hanya madaidaiciya. Hanyar waɗanda kai ni'ima a gare su. Ba hanyar waɗanda kai fushi da su ba, ba kuma ɓatattu ba. Kun ji wannan ko? Sai kuma Allah ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Ashe kai da kake neman shari'a to duk wannan littafi. Na ba dan gani. Sai zan kaman wannan aya yana ƙara fassara maka ma'anan ko yana ƙara nuna maka hudan shiriyan can da ka nema a cikin suratul Fatiha da kace ihdinas siratal mustaqim. To ina mai neman shari'a? To ga shiriyan a cikin Alƙur'ani. Ina ba ta mun gani. Allah ta'ala ya mana gudunmawa. Sai ya kawo mana sifar almuttaqina sai ya ce,
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
To Allah ta'ala sai ya kawo sifofi na masu taƙawa wanda aƙalla za ka same su a wannan. Allah ta'ala ya biye da sifofi guda biyar. Sai ce allazina, su masu taƙawar da aka ce ƙur'ani shiriya ne gare su, su ne waɗanda yu'minuna bil ghaib, su ne waɗanda suke yin imani da gaibi. Menene gaibi? Shine abin da ya ɓuya ko babu wanda ya san shi sai Allah. Wannan shine ake cewa gaibi. Na daga cikinsu akwai tashin kiyama, gaibi. Haka ne? Na daga cikinsu ahwal, da yawa daga cikin abubuwan da Allah ta'ala ya ambata za su faru a tashin kiyama. Akwai maganar aljanna, akwai maganar wuta. Dukkan waɗannan abubuwa ne da Allah ta'ala ya faɗa cewa akwai su kuma za su faru. A matsayinka na mumini sai ka yi imani tunda Allah ta'ala ya faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta, sai ka sakankanci cewa wannan abun zai faru, wannan abun haka yake. To shikenan ka yi imani da gaibi. Sannan na daga cikin gaibi akwai mala'iku wanda baka taɓa ganin su ba, su ma gaibi. Na daga cikin gaibi akwai littattafan da Allah ta'ala ya aiko su ko ya aiko da su tun tale-tale wanda baka taɓa ganin su ba. Na daga cikin gaibi akwai manzanni wanda Allah ta'ala ya aiko su, kai ma baka taɓa ganin su ba. Na daga cikin gaibi akwai ranar lahira. Na daga cikin gaibi akwai ƙaddara alkhairi da alkhairi da sharri. Dukkan waɗannan ka yadda da su idan Allah ta'ala ya ba da labarin. Ina fata mun gane. Sifarsa ta farko kenan, al-imanu bil ghaib. Sifar al-muttaqina na farko shine imani da gaibi. Sannan ayi sifarsu na biyu sai ya ce alladhina yu'minuna bil ghaibi, sai ya ce wa yuqimuna salata. Sifar masu taƙawa na biyu shine suna tsayi da sallah. Kun ga wani hukunci na Ubangiji sai bai ce yusalluna ba, sai ce yuqimuna salata. Wato suna tsayi da sallah, sun jibanci yinta, suna kiyaye ƙa'idoji, suna kiyaye dokoki, suna kiyaye lokutan da ake da buƙata a yi su. Domin inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Allah ya ce sallah ta kasance ga mummunai wajiba ce kuma ma'abuciyar lokaci. Kuma idan ka tashi za ka yi sallah aka karantar da kai ga yanda za ka yi.
Yanda ake so ka yi za ka yi, ba yanda kake so ka yi za ka yi ba. Wannan yasa ai sahabbai sun tasirantu da sallar Annabi. Shi yasa ku tuna kisan Sa'ad bin Abi Waqqas. Sa'ad bin Abi Waqqas ya samu matsala da aka tura shi gwamna. Ya ci sa'a, wato bai sa'an mabiya ba, bai sa'an talakawa ba, suka yi masa sharri. Daga cikin sharrin da suka yi mishi, sai suka ce wai bai iya sallah ba. Duk cikin tuhumar da suka yi mishi, duk cikin sharrin da suka yi mishi, duk cikin ƙaryan da suka yi mishi, ba abin da ya tada mishi da hankali ya fi jin haushi irin kasan a ce bai iya sallah ba. Ya ce in zauna da manzon Allah shekara da shekaru, ba wai ma zama da annabi ba, shi kawun annabi. Kun manta ne? Annabi idan ya ga Sa'ad bin Abi Waqqas sai ya nuna shi, sai ya ce ga kawuna. Ya ce ga kawuna, wani ya nuna man nashi kawun irin nawa. Ga kawuna, kai ina naka? Ai duk mutumin da kaga har annabi ya bugi ƙirji yana ganawa, ai ya isa. Ko ba gani ba? Amma wancanan ka suka ce bai iya sallah ba, hankalin shi ya tashi. Ya za a ce sallah a bayan annabi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku. A gaban shi ne fa annabi ya hau kan mimbari bai yake koya mutane sallah. Wasu annabi da ya tashi zai koya mutane sallah, sai da ya hau kan mimbari, ya saita kafar shi, ya miƙar da su, ya ɗaga hannu ya ce Allahu Akbar. Ya ɗauki hannuwansa ya ɗora a kan ƙirji, ya saito Fatiha, ya saito sura, ya kabbara, ya ce Allahu Akbar, ya ruku'u, ya miƙar da gadon bayan shi suka gani. Ya sake ɗagowa ce sami Allahu liman hamidahu, ya miƙe, ya daidaita, ya fuskanci alƙibla sosai. Sannan da zai sujada sai ya sauka daga kan mimbarin ya sujada ƙasa. Duk bayan ya gama sallah sai ya ce na yi muku haka ne don ku yi koyi da ni, wali ta'lamu salati, don ku gane ku ga irin sallar da nake yi. Mata, dole idan mun zo magana akan sallah mu tsaya, saboda yawan ku suna da matsala akan sallah. Abin da ya haifar muku da matsala kuwa shine rashin wayewa na shiga cikin jama'a ku ga yanda ake yi. Namiji da koda bai karatu ba, koda ka ba shi lahallari ba zai iya fassara maka ba, amma practically sai ga iya sallah saboda ya ga ana yi. Namiji mai hankali idan ya shigo masallaci yakan lura ya gaya kowa ya tsaya, shi ma sai ya tsaya. In bai lura da kyau ba har ya kuskure. In ya ga ko ya runguma hannu, in bai lura da kyau ba shi ma in ya zo sai ya haka abin shi. Amma yau da gobe yana kallo zai ce ashe ba haka ake ba, sai ya dawo sai ya haka. Yau da gobe yana nan yana kallon sai kai kowa hannun dama ne fa a sama, sai ya haka. Ko ba gane ba? Tun wani za ga tun ya fara sawa a wuya ya dawo haka har dai ya ga ai ke ba ki kallon haka. Ko ba ga wani ke ba ki kallon haka. To da haka idan an ce iqamati sala, tsai da sallah ya bambanta da yin sallah. In an ce ka tsai da sallah, ana da buƙatar na ɗaya ka kula da lokacin sallah. Na biyu ka kula da duk abin da sallan ke da buƙatuwarsa, shine na tsarki. A matsayinku na mata idan an ce tsai da sallah, ki san cewa a wani lokaci za ki sallah, a wani lokaci ne ba za ki sallah ba. Ki san cewa idan lalura ya same ki, wani sallah ne za ki rama, wani sallah ne ba za ki rama ba. Shi ne Allah zai wai qimuna salata. Ina fata mun gani. Sannan idan aka zo yin sallah, ki yi karatu irin karatun da annabi ya ce, ki yi tsayuwa irin tsayuwan da annabi ya ce, ki yi ruku'u irin ruku'un da annabi ya ce, ki yi sujada irin sujadan da annabi ya ce. Kuma a kowane gaba ki faɗi irin abin da annabi ya ce a faɗa. Wa yuqimuna salat. Kun ga akwai aiki gaban 'yan maza ko? Malamai suka ce masail sallah kawai tana ta ƙunshi masail, mas'aloli guda 1000 ko sama da 1000, tun daga kan kalmar ɗahara zuwa ma ba'a da salati. Tun daga maganar tsarki.
Domin sallah baya tabbata, baya wajaba, baya sabuwa sai da me? Shi yasa malamai suke cewa, wato idan ka ɗeba kalmar tauhidi, idan ka ɗeba ilimin tauhidi, babu ilimi mafi tsada, mafi mahimmanci, mafi daraja, mafi falala, mafi zama wajibi akan ya mace ta san shi irin ta san ahkamu tahara. Domin idan ka duba, mace tana da alaƙa da najasa da yawan gaske sama da yanda namiji ke da alaƙa da shi. Tana da alaƙa da matsaloli da damuwoyi da yawan gaske irin matsalar da damuwar da namiji baya da alaƙa da su. Yanzu don Allah da zuwa makarantar ma ya aka ƙare, ballantana kuma ba a zuwa. Saboda haka idan an ce yuqimuna sala, suna tsaye da sallah, a matsayinku na mata kula da lokaci. Babu wani biki, babu wani suna, babu wani tuyan waina, babu wani tuyan kosai, babu wani shagalin da zai shagaltar da ke barin sallah. Sannan idan za ki sallah, wani irin diresin ne ma za ki sallah da shi? Yanzu ɗan fatarin hijabin nan mai kama da agwagwa, mai kama idan mace za ka ga ta yi kama da agwagwa, ta sa shi ta yi sallah. Ko za ku wani sabon wani, to ba zan ce hijabi da suke cewa ko? Wani mai kala biyu nan hakan nan. In aka sa shi ga ya matsi ya bankaro mace hakan nan. Me sunan shi ne? Hijabi mai alkyabba. Za a ga shi dai gashi gashi kamar. To yanzu don Allah wannan zai sallah? Lokaci. A ci gaba. Wannan zai sallah? Tambaya nake. Me yasa ba zai sallah ba? Saboda ai sharaɗin tufafin da zai miki sallah sai ya zan ya sitirta jikinki gaba ɗaya kuma bai nuna, bai bayyanar da wani alama na wani gaba na jikinki. Amma shi wannan meye bai fito fili ba, fatan kawai shine ba a gani ba, amma suran gashi nan a waje arha ba ko sisi. A sallah ba zai halarsa a yi sallah da shi ba, sannan a sa a waje ma a fita bai halarsa a fita da shi ba, saboda bai kare abin da aka ce ba, bai kare abin da ake bukatan ya kare ba. Saboda haka yuqimu da salat, sai kin so wani irin tufafi zaki sallah da shi. Sannan ki zo ki wancan sallan, sallu kama ra'aytumuni usalli, kamar yadda hadisin Malik bin al-Huwairis ya tabbatar mana. Ash-shahid, sifar muttaqina na biyu bayan imani da gaibi shine wa yuqimuna salata, suna tsaye da me?
Sallah.
Sifar su ta uku shine al-infaq, ciyarwa. Sai ce wa mimma razaqnahum, wa mimma, wa min tab'idiyya, kuma daga abin da razaqnahum muka azurta su, yunfiquna, suna ciyarwa. Kaga sai ce yunfiquna dan a nuna maka ashe ciyarwan ba ɗaya zai zaba, su ɗaya za ka yi ba, ba su biyu za ka yi ba, dan kar ka zo ka ce ai jiya na ba da. Da ka ba da jiya, shi Allah sau ɗaya ya baka? Kullum kana dumul-dumul ne cikin falala da baiwan Ubangiji. Dole ka ba da wan jiya baya hana a ba da yau. Ciyarwan jiya bai ɓata na yau. Kuma ka ga nan wani hikima na Ubangiji, sai kalma yunfiquna nafaka. Kaga nan infaƙin nan tun daga na wajibi kamar abin da ya shafi zakka. Ko kuma ciyar infaƙin nan tun daga na wajibi kamar mu a matsayinmu na maza na abin da Allah ta'ala ya ɗaura mana mu ci da matanmu da 'ya'yanmu. Ina ba da mun gane. Sannan haka nan ciyarwa na wajibai. Hai, sannan ciyarwa na mene? Na wafil. Taimakawa mai azumi, taimakawa kaza. Kai har ma da ba da kuɗin makirfon, ga ma makirfon an samu, Allah saka da alheri. Dukkan wani yana cikin infaq. Dukkan wannan yana cikin wa mimma razaqnahum yunfiquna, daga abin da muka azurta su Kuma ka ji Allah ta'ala sai ya ɗauki arzikin sai ya mai da shi kanshi. Don ka gane in ka ganka da arziki ba ƙarfinka ba, ba hikimarka ba, ba wayanka ba, waye baka. In ƙarfi ne da wayo da hikima wani ya fi ka. Haka ne? Kuma tun kafin a haife ka, tun kafin a auren mahaifiyarka ma yake neman kuɗin. Amma har yanzu bai yi ba. Ke ko da rana tsakakin kuɗin shi. Arziki na Allah. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, kuma suna ciyarwa daga abin da muka azurta su da shi. Sai ya ce mai:
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Dan Allah kuna tare da mu? Sifofi nawa muka ambata a baya na muttaqina? Sifofi na ɗaya, al-imanu bil ghaib. Sifa na biyu, wa yuqimuna salata. Sifa na uku, wa mimma ciyarwa. Ciyarwa. Don kun yadda da waɗannan a matsayin sifofin mummunai? Kun yadda da shi? To yau za ku ciyar ko ba za ku ciyar ba? Ku ciyar fi sabilillah. Wata wanda Allah ya bata arzikin zoɓo rodo, to ta yi yau ta yi ta raba, ta ciyar. Wanda Allah ya bata arzikin fiye wata ta ba da. Wanda Allah ya bata arzikin dabino ta ba da. Wanda Allah ya bata arzikin kaza ta ba da. Kun gane ko? Ana cikin yaumin zai masgaba ne. Ko ba wani ba? Ana cikin yini ne ma abuci. Yanzu haka yanda nake karatun nan watakila hamma take. Yanzu haka ba ta yi sahur da kyau ba. Saboda babu. Yanzu haka tana fargaban idan aka sha ruwa ya za a kwashe. Saboda babu. To a ranka kula da irin waɗannan ana ciyarwa yana daga cikin alamomin almuttaqina. Sai Allah ya faɗi sifarsa ta huɗu, sai ya ce wallazina yu'minuna bima unzila ilayka. Har ila yau da waɗanda ko su ne waɗanda yu'minuna suke yin imani bima unzila ilaika, da abin da aka saukar da shi zuwa gare ka. Wa ma unzila min qablika, da abin da aka saukar gabaninka. Me aka saukar wa manzon Allah? Alqur'ani. Annabi ya ce ala, ku saurara, ana utitul qur'ana wa misluhu ma'a. Annabi ya ce an bani qur'ani da kwatankwacin qur'ani tare da shi, shine sunna. A shahid a nan da daga cikin sifofin mummunai al-imanu bil qur'an, imani da alqur'ani. Idan an ce imani da alqur'ani shine ka yarda cewa qur'ani maganar Allah ne, kuma ka yarda cewa qur'ani sifar Allah ne, da lafazin da ma'anan da harafin duk na Allah ne. Ka yarda cewa Allah yana magana, ya yi magana, yana magana kuma ba zai gushe ba yana magana. Yana magana ne irin maganar da ta dace da shi, ba irin naka ba, a irin nashi. Wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, su ne waɗanda suke imani da abin da aka saukar zuwa gare ka. Kuma wannan Qur'anin shine wato mu'jiza mafi girma wanda Allah ta'ala ya yi wa manzo, ya saukar wa manzo Allah. Duk kowane annabi za ga akwai mu'jiza da Allah ta'ala ba shi, amma yana tafiya mu'jiza sai ta tafi, yana tafiya mu'jiza ta kare. Amma mu'jizan Alqur'ani tare da yau rabonmu da manzo Allah shekara 1400 da wani abu, mu'jizan Qur'ani yana bai ma ƙara bayyana ba, bai ma ƙara ke bayyana ba. Wasu sai ma bayanmu, wasu sai 'ya'yanmu ne, wasu sai jikokinmu ma za su ga mu'jizan Alqur'ani. Allah ta'ala ya mana gudunmu. Allah ta'ala ya ce wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika, kuma suna imani da abin da aka saukar gabaninka.
Suna imani da Attaura, suna imani da Linjila, suna imani da Zabura, suna imani da Suhufa Ibrahim wa Musa. Duk da ba za su karanta su a matsayin su karanta su don a samu lada ko ibada ba a yanzu, amma dai su yadda cewa littafan Allah ne, Allah ta'ala ya saukar da su, su yi imani da su jumlatan haka. Shi ma alama ce ta takawa. To da aƙidar musulunci dole inda ka yarda da Qur'ani ka ce baka yarda da sauran ba, to ƙarya kake, Qur'anin ma baka yarda da shi ba. Inda ka yarda da Annabi Muhammadu sai baka yarda da Annabi Isa ba, ƙarya kake, Annabi Muhammadin ma baka yarda da shi ba. Domin a Alƙur'ani an magana littafansa da suka gabata, Alƙur'ani an maganan Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu ma ya maganan sauran annabawan can. To da in ka karyata da gaba ɗaya ka karyata, in ka karyata littafi ɗaya gaba ɗaya ka karyata. Ya ce wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika. Sifa ta huɗu kenan. Sifa ta biyar, wa bil akhirati hum yuqinun. Iqan bil yawmil akhir shine dangane da ranar lahira, yuqinuna, sun sakankance, sun gamsu, sun tabbatar, ba sa ko shakka misƙala zarratin cewa ranan nan na lahira fa zai zo. An kira shi da suna yawmul akhirah saboda la yawma ba'daha, saboda ita ce ranar ƙarke, babu wata rana kuma bayanta. Allah sa mu cika da imani. Dukkan waɗannan su ne sifofi guda biyar wanda Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan suran ya nuna mana su ne sifofin almuttaqina da Allah ta'ala ya ce hudan lil muttaqin. Sai Allah ta'ala ya kulle bayani da cewa
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Allah ta'ala ce ula'ika ai almawsufun, waɗannan ko waɗancan da aka sifanta, masu imani da gaibin nan, masu tsaye da sallan nan, masu ciyarwan nan, masu imani da littafan nan, abin nan da aka saukarwa Annabi Muhammadu da abin da aka saukarwa sauran annabawa, masu sakankancewa da ranar lahira, ala hudan min rabbihim, suna kan wani shiriya daga ubangijinsu. Allah ka sanya mu ciki. Kuma ku lura da wata latifa a can a baya da ya zo maganar lahira sai ya ce hum yuqinun. Yaƙini, idan an ce yaƙini shine ya zan kana da cikakken tabbas. Bari in baku misalin yaƙini. Maza ne ku ko mata? Tambaya ne. Mata ne? Yanzu akwai wanda zai sa miki shubuha ya ce kin ganki ke lamar ɗin nan, wato ba mace bace ki saboda kaza sau akwai har ki koma kina ai ko fa zai yi. Don an ce yaƙini shine yaƙini, abin da ba wanda zai sa maka shubuha, ba wanda zai sa maka kokonto akan wannan abu. To dangane da ranar lahira ko yuqinun, sai ce ulaika ala hudan min rabbihim. Wancananka suna kan wani irin shiriya. Shiriyan nan daga ina? Daga ubangijinsu. Ubangijinsu ne ya ɗora sa kai. Don kuma ana sa nuna maka ashe shiriya Allah ta'ala ke sanya mutum akan shiriya. Duk inda ka kai da ƙauna da tausayi da son wanda kake so, in Allah bai shirya ba, to ba fa zai shirya ba. Da manzan Allah na da nai sallallahu alaihi wasallam, wato da ba a haka Abi Talib ya bar gidan duniya ba. Har sai da ta kai ma saboda damuwa da halin da manzan Allah ya shiga, sai ga Allah na cewa manzan Allah innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah. Saboda damuwar da annabi ya shiga akan mushrikan Larabawa sun ƙi su musulunta, ki fala allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu. Saboda haka shiriya na Allah ne. Tunda an gane cewa shiriya na Allah ne, me ya kamata? Na? A nema a waje. Ina ba da magana. Eh, a nema a waje. Insha Allah ta ce ulaika ala hudan min rabbihim wa Wa ula'ika humul muflihuna, kuma waɗannan su ne masu samun babban rabo duniya da lahira. Allah ta'ala ka sanya mu cikin su. Gwargwadon zarfin imanin ka, gwargwadon rabonka kuma. Domin aqidar ahli sunna jama'a, ai imanin mu ba daidai ba, duka duka ba daidai wa daidai muke ba. Haka ne? To da haka gwargwadon imaninka gwargwadon farabanka, gwargwadon imaninka gwargwadon matsayinka har aljanna. Ai ko sallah muke yanzu nan, duk ga mu nan za mu kabbara sallah, Allahu akbar, a sallame da mu, assalamu alaikum, wannan da mu aka fara, da mu aka ƙare, amma ya zalla mu a wajen sallan ya bambanta saboda yanda kowa ya kwamitin kansa a cikin sallah. Saboda haka gwargwadon imaninka da waɗannan zarfinka da natsanka a cikin waɗannan sifofi da aka ambata, gwargwadon rabon da za ka samu. Allah ta'ala ka saya mu cikin masu rabo. Idan an ce rabo ko babu abin da ya kai irin Allah ya tsumbala ka a gidan aljanna. Allah ka sanya mu ciki. Na tafi bi hada, wallahu ta'ala a'la wa alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Malam, yanzu ka yi bayanin da Alƙur'ani da Attaura da Injila da Zabura.
Na'am.
Ka ce suhufi Ibrahim wa Musa.
Na'am.
To malam, menene bambancin suhufi Ibrahim wa Musa da waɗannan guda huɗun da ka faɗi?
Kin ga waɗancan da sunansu Allah ta'ala ya ambata. Ya ambaci Attaura, wa atayna Dawud Zabura. Ya ambaci Attaura, ya ambaci Alqur'ani. Haka nan kuma ya zo ya ce kira inna hadha la fi suhufil ula, suhufi Ibrahim. Ya suhuf din suke shi ya sani. Saboda haka sai kai imani da cewa Musa fa yana da suhuf. Ko ba gani Ibrahim kuma yana da suhuf. Ba shin wannan suhuf din Attaura ne? Ko wasu takardu ne ba? A daban ne. Domin shi Attaura ai an gaya mana a rubuce yake ala alwa, akan alluna. Ko ba gani? To da kaga ashe waɗancan Attaura daban, suhuf ɗin nan daban. Kuma dan Allah ta'ala ya haɗa mishi bai mishi yawa ba. Ina ba da mun gane. Allah ya taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Kamar koya sallah da yawanci lokacin da ka koya mana sallah a masallacin ɗan masani. To lokacin ina zuwa Asabar da Lahadi, sai wani malami aka yi baƙon shi sai yake cewa akwai wanda za ta yi alwala kamar inda Manzon Allah ya yi. Sai Hajiya a rana sai ta ɗaga hannu, sai ta yi alwala. Ta ce za ta yi sallah inda Manzon Allah ya yi, ta sake ɗaga hannu, ta sake yi. Sai bayan ta gama ya ce to akwai wata wanda za ta sake yi ita ma. Sai wata matan malami ne ita ma sai ta ɗaga hannu.
Yi tambayan ki kawai. Na'am.
Da ta ɗaga hannu sai wata kuma ta yi alwalan ta yi sallah. Sai ya ce to gaskiya kamar yadda Hajiya Safiya ta yi, to kamar shi ne Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yake lokacin da ka ɗan ka koya mana a lokacin na a masallacin ki.
Na'am.
To kaga ai an samu bambanci. Ya kamata a ɗan makarantar a ɗan riƙa koya mana.
Ok, ba tambaya kike ba kenan. Ita tana jawo hankali ne akan a ranka koyar da sallah practical. Kuma annan an yi shi miraran wa tikrar. An yi, an yi, an yi, an yi, amma baya hana a sake. Za a samu gaba insha Allah. Cikin tsarin ma da muka yi, kun ga, ku saurara. Cikin tsarin ma da muka yi, gab da azumi ɗin nan mun shirya wani seminar wanda shi mun yi ne don 'yan uwa maza. Akwai 'yan gayen nan wasu suna da matsala. Ko ba haka ne? Ka san wani musiba da ake samu. Wato yara suna ɗan fara tasa su ga aji uku a Islamiyya ko huɗu sai su gudu. In ban da gayu da son auren tsiya kawai da baki ba su iya komai. Ko ba haka ba ne ba? To mun yi ƙoƙari don saboda faɗaɗa da'awa da kuma ceton mu, mu ceci kanmu, mu cece su. Sai muka shirya wani ƙwarya-ƙwaryan wani taron ƙarawa juna sani wanda muka mu koya waɗannan ahkamu tahara ɗin, wanda kaman sati 3 kenan ina jin da suka wuce, kuma Abdullahi zai kai kaman sati 3. Sai muka samu hall A Rimin Dogo sai muka yi magana akan tsahara, wanda har muka yi maganar wanka practical. To dama program ɗin zai ci gaba. Za mu yi maganar alula, za mu yi sifatu salatin nabi, sifatu wudu'un nabi sallallahu, sifar alulan annabi, sannan har sifar sallar manzo Allah. Ku mata kuna samun wannan tsare-tsaren da yawa a baya. Maza ne suke lakin irin waɗannan. Za ka ga da yawa mazan albarkacin dai wasu suna zuwa masallaci suna gani ana yi, wasu kuma ba su zuwa masallacin. Da haka ne da haka insha Allah ana yi za a ja wasu. A dangane da tambayan ki kuma in Allah da za a samu lokaci a sake maimaita. Na.
Malam, ina hukuncin neman aure a cikin idda amma an ɗaura auren bayan idda ta gama idda?
Hukuncin neman aure a cikin idda haramun ne. Idan bayan iddan ne aka ɗaura auren, auren yayi, sai a roƙi Allah gafara. Kun gane? Nema a idda haramun ne. Kun gane? Da a nema ai ta taɗi, ai ta abin nan, sai bayan ƙare iddan aka ɗaura aure. Ɗaura auren yayi amma dai an yi haramun, sai a roƙi Allah gafara. Na.
Ta ce ina son ka bambanta min tsakanin taharatul hadathi da taharatul
Idan an ce hadasi shine abin da malamanmu na daure sukan ce kari. Shine najasar da mutum ya fitar da shi daga jikin shi. Irin su mani, irin su mazi, irin su bawali, irin su ga'idi da sauransu. Wannan shi ake ce ma hadasi. Su kuma sun kasu kashi biyu. Hadasul asgari, hadasul akbari da hadasul asgari. Babban hadasi shine abin da mujarradan alula ba zai wadatar ba sai an yi wanka. Shine irin su janaba da sauransu, irin su haila da sauransu. Ina fata mun gane. To shi kuma ƙaramin hadasi shine abin da za a wanke shi ne kawai a yi alula, irin su bawali da makamantansu. Ina fata mun gane. To shi kuma hadasi ana nufin shine abin da ya taɓi mutum na najasa. Ɗayan waɗancan abubuwa da muka ambata, sai idan ya taɓe ka a gangan jikinka, ko ya taɓi tufafinka, ko ya taɓi wajen da za ka yi ibada. To yanda ka yi amfani da ruwa can ka yi wanka, ko yanda ka yi amfani da ruwa can ka wanke, ko yanda ka yi amfani da ruwa ɗin can ka kawar da wancan najasa. To hakan nan shi ma wannan habasin da wancan ruwan, irin ruwan da ka yi wanka da shi mai tsarki mai tsarkakewa, da shi za ka kawar da wannan najasa. Idan najasan mai ɓawo ne, mai jiki ne, to sai an ɗauke shi gaba ɗaya an raba shi da wurin sannan sai a wanke. Kamar kashi kun ga yana da jiki. Haka ne? Amma fitsari baya da jiki. Ko ba haka ba ne? Saboda haka da a yi kashi a nan, zuba ruwa ba zai wadatar ba sai an kwashe kashin. Haka ne? Amma da a yi fitsari a nan, sai aka zuba ruwa ya rinjayi adadin fitsarin, shi kenan ya samu tsarki. Kun gane wannan? A taƙaice idan an ce habasi shine datti ko ƙazanta ko najasan da yake samun mutum a jikin shi ko a tufafinsa ko a wurin da zai sallah. A sa'ilin da hadasi kuwa shine najasar da mutum ya fitar daga cikin jikin shi. Na.
Ta ce malam, mutum ne mai arziki sai bai samu ya sauke farali ba.
Na.
Ta ji an wani karatu an ce wanda yake da halin zuwa aikin hajji bai je ba.
Fala alaihi an yamuta yahudiyan aw nasrani.
Yawwa. Sai to malam, ya halasta a matsa ma iyalan shi su ba da kuɗi a je a yi masa?
Ya mutu ne?
Ya rasu da.
A wannan ka roƙa mashi Allah gafara da ya kyau, Allah ji ƙanshi. Wato annabi ne ya ce wanda da Allah ta'ala ya bashi wadata, yana da cikakken daman da zai je aikin hajji sai bai je ba. Sai ce to ba mamaki dan ya mutu ba Yahudi ko ba Nasara. Ba abin mamaki ba ne. Kaga wannan a cikin wannan akwai tsoratarwa. To tambaya a nan ya riga ya mutu. Ina fata mun gane. Tun shin a iya masa? Eh, a iya mashi. Wanda ya mutu bai je aikin hajji ba, ko da yana da daman yi, ina fata mun gane, amma sai bai yi ba. To kai a matsayinka na ɗan shi ko ɗan uwan shi za ka iya masa aikin hajji. Ina fata mun gane. Amma dai ba za a ce za a cire a cikin kuɗin gadon mutane a ce za a cire kuɗin da za a yi maki aikin hajji ba, ba za a yi haka ba. Me ya hana shi zuwa? Kun gane? Amma a babin ihsani, kyautatawa ga iyaye da sauransu, bai je ba, ya ga suna da sarari, ko kuka haɗa kanku, kuka ce to hajiyan gangare kawo kaza, wannan kawo kaza, sai kuka yi kuɗi kuɗi. Ina fata mun gane.
Aka biya wa mutum ɗaya da suna ya je baba ko mama aikin hajji, hakan yi. Allah ta'ala ya amsa. Ai dama sharaɗin wani ya ma wani ya ma aikin haji, sharaɗi sai wanda ya je, sai wanda ya riga ya sauke nashi nauyin. Ina ba gane. Eh, shi yasa malamai suka yi saɓani. To yanzu da a biya maka wani da kininka ya ce ka je ka yi mishi aikin haji, kai kawai baka taɓa yi ba. To in ka je, naka za ka yi ko nashi za ka yi? Allah ya taimake mu.
Matsayin bayyana sallah
Matsayin bayyana sallah ga mata da Annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, bai bambance tsakanin mace da namiji ba. Illa kawai me ya bayyanawa, me mafi ƙarancin bayyanawa. Idan an ce bayyana karatu, shine ka yi karatu kana motsi da harshe, wanda ke jibince da kai ko ke kusa da kai yana iya jin me kake faɗa, shine bayyanawa. Ba ce sai kin sa loudspeaker kin wage murya daga bayan gida ana jin ki. Ina fata mun gane. Na'am.
Ita wata neman addu'a ne akan mijinta ya ce ya cika riƙo.
Allah sarki. Tana roƙon Allah ne. Ka gani? Wannan mata, Allah maki albarka. Abin da ya kamata kenan, ku rinka sa mazan ku a cikin addu'a, kuna roƙon Allah in suna da wani matsala ya yaye musu. Kuna sa ma ana roƙa masa Allah, Allah ya yaye musu. Faɗi take mijinta yana da matsala na riƙo da gaba. Ta rasa yadda za ta yi, tana roƙon Allah ya raba shi da shi. To Allah raba shi da shi. Duk wanda ke da wannan ɗabi'a ta riƙo da gaba, Allah ta'ala raba shi da shi. Mu ma Allah ta'ala raba kowa da shi. Sanya albarka a rayuwa.
Ƙarshe da wata mata mata addu'a tana fama da ciwon ido.
Allah sarki, wata ba Allah ta kawo sadaka, tana roƙon a raba ta addu'a, tana fama da ciwon ido, Allah raba ta da shi. Allah ta'ala raba ki da ciwon ido, ki raba ki da larura. Allah ya mana gudunmawa. Wasu mutane, akwai da yawa daga cikin ku suna ta roƙo cewa lokacin da aka sa na karatu ya yi kusa. Suna zuwa wasu wurare ko makamantansu, suna roƙo da a jirga da lokacin ya koma 9:30. To abin da ke akwai, kun san komai ɗan lissafi. Ko ba haka ba ne? Kafin war haka, har sai da na yi ta tantaman yadda karatun zai kasance. Malam yanzu nan so tari da yawa kukan gama ba ku ganin shi. In ya tashi nan aiki yake zuwa. To kuma ma shi nan kusa ne. Ni in na tashi nan wani lokaci Kaduna zan wuce. To kuma abin nan bijirowa yake. Saboda haka har idan muka ce mun kai karatu rana, to akwai yiwuwar wata rana za a waye gari ne ba za a yi karatu ba. Kun gane ko? To shi yasa, amma in aka tashi ƙarfe 10, duk inda za ka je sai ga baka makara ba ka tafi. Ina fata mun gane. Saboda haka a yi haƙuri. Kuma ko babu komai, wannan majalisin tsohuwar majalisi ne tun tale-tale haka. Ko ba haka ne ba? Saboda haka a yi haƙuri. Ba a ce kuma dole sai kin je ko ina da ina ba. In kika samu zuwa can baki samu zuwa nan ba, falillahi alhamdu. In kin samu zuwa nan baki je can ba, falillahi alhamdu. Ba a ce dole sai kin haɗa. Wato mu daina tilasta wa kanmu sai mun yi ibada duka, ba zai yiwu ba ai. Ina fata mun gane. Eh, Allah ya ji kan wani dattijo. Ya zo ya sallama da ni a gida. Sai ya ce mun, duk kun bi matan mu kun cika lokaci. To wani lokaci kuka ba su zo su yi mana hidima a gida? Ce muna zaune da su, kowa ba ikon sati da Lahadi yayi, sai mace ta ce maka za ta je makaranta. To ana nan, ana nan, an ƙirƙiri wani abu wai shi muhalara. Yanzu na kira abin nan, za ta yi min abin nan, ta ce wani akwai wani muhalara a Kudus. To, don Allah ku rinka ba su daman kuma in sun karatu su zo su yi aiki ko? Ko ba haka ne ba? Ba za ki iya komi ba. Kun gane ko? Abin da Allah ya baki iko kika iya, Allah ta'ala ya sa mashi albarka. Ai dacewa ke. Allah ya gudu.
Ga alhamdulillah muna ta magana neman taimakon kayayyakin sadarwa, ana ta samun ci gaba. Da yanzu haka ga mic nan, gashi nan an samo shi ₦15,000. Muna fatan Allah ya saka mu duk wanda ya taimaka da. Kuma har yanzu abin da ya rage mana mafi girma, wannan wayar ta 70,000 kacal.
Ba 70,000 ba ne.
Ai, ta ɗan Allah ku dakata, ku dakata. Masu abin ya ce ba 70,000 ba ne?
110,000 ne.
Ai 110,000. Ni ɗansu. To kun ji mata haihu 110,000. Kuma ana neman guda uku, 330,000. Me wannan arzikin? Dai kawai daidai dai kawai. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعالى. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.